الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. من لا يرحم لا يرحم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتضعفي بنظرة تأتي لنا بالظفر.
Akwai tambaya.
Na'am.
A wannan wata wani bawan Allah ne yake cewa yana da mata guda biyu kuma kowace gidanta daban.
Na'am.
To sai zama ɗayar da ke amarya ce ba ta da ɗa, to kusan ko da yaushe yakan je gidanta hira don ya ɗebe mata kewa, ba kamar gidan waccan ɗin ba. Shi ne ke tambaya hakan ba laifi?
Eh, ba laifi.
Na'am.
Amma kar a yi da yawa.
Na'am.
Eh, kuma a tsaya a hira.
Na'am.
Ba komai. Kuma ya kamata a 'ya'yansa da wajen wannan mai 'ya'yan a samu wasu ko ɗaya ko biyu mana a ba ta su zauna tare da ita don su dinga ɗebe mata kewa. Dama ya kamata mai mata da yake da gidaje ɗaya can ɗaya can, ko da kullum ne yana da dama ya gewaya su, ya tafaƙudin halinsu, ya gaya wannan ta kwana, ya wannan ta kwana. Amma ba ka yi amarya ka kai ta wani waje ba, ka ƙyale uwar gida kai ta tafiya wajen amarya saboda ba ta da 'ya'ya. To ko ta 'ya'yan ba ne na zuwa zai ba. Illa iyaka dai ya ji tsoron Allah cikin zuwa da duba ta saboda kaɗaici, kar ya shiga haƙƙin waccan. Tunda ya san abin da zai yi in yayi ba daidai ba, ita ma amaryar ta sani. Sai ka yi sata ziyara. Illa iyaka dai ina ganin bai zama laifi ba in ya yi haka. Amma kada ya yawaita ko kuma shawara mafi kyau dai, tunda yana da yara da uwar gida kuma ana zaune lafiya, ya samu yara ɗaya ko biyu a cikin 'yan matansa ko na can gidan na a kai mata. Kaga zai fi nutsuwa cewar ita ma ba tare da.
Sai wadda kuma take cewa 'yar uwarta ce ta rasu.
Na'am.
To ta rasu ana bin ta azumi, sai ita kuma ta rama mata.
To.
To shine ta ce da ana yin hakan?
To ai ta yi.
Na'am, ta riga ta yi.
Ta riga ta yi, kuma ta yi kuma ya yi. Za a iya yi. Za a iya yi. Ana niyya a rama mata abin da yake tare da ita. Amma in ba a rama ba bai zama lalle ba, don la yukallifullahu nafsan. Allah bai raya ta ta rama da kanta ba, ba komai. Sai dai in abin da ya sa wasu ba'arun malamai suka yarda da a rama azumi ga wanda bai yi ba. Idan ya zamanto wacce za ta rama azumin ba ta rama ba, ta yi tasahuli, ta samu damar ramawa ba ta rama ba, lokacin ya zo ya shige ya kuma shigewa ba ta rama ba. Da akwai wata dattijuwa da ta shekara 40 ana bin ta azumi guda huɗu ba ta rama ba.
Subhanallah.
To kaga yanzu wannan idan ta mutu, idan aka samu ɗanta ko ‘yarta ko wani masoyi ya ce bari ya huɗun nan ya rama mata, ai an kyauta. Dan ta yi tasahulin da Allah zai iya tuhumarta a kai, ai mata istighfari, a nemi Allah ya yafe mata ga azumin an yi, wannan ya halatta. Amma in ba irin haka ba, kamar mutum yana cikin azumi a yi wa mutum ya mutu, ai ba za a rama masa ba. Eh, saboda Allah baya kallafawa bawa sai abin da zai iya. Wanda ko ya ƙyale ƙin rama azumi har lokacin ya shige, kaga Allah ya bashi dama, ya bashi iyawa kuma ya ƙi. To wannan an yi haka babu komai.
Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma wani limami ne daga cikin irin masallatai da shehi ake buɗewa.
Na'am.
To limami ne na unguwa, kuma masallacin akwai manyan mutane haka, dattijai masu shekaru.
Na'am.
Wani lokacin kamar yadda ya faɗa, sai an zo za a tada sallah.
Na'am.
Sai waɗannan dattijan sai kuma su fara nafila.
Na'am.
To kuma sai ringa jin nauyin tada sallar, sai ɗan jira har su gama.
Eh, ya fi.
To hakan ya yi?
Ya yi, girmamawa ne ga dattijai. Eh, dan dama ai ba a jiran kowa sallah in lokacin tada sallah ya yi. Amma mun ji yayi shewa laila illa ya ce illa sihirin ko? Ha? Au jahilun murakkabun. Ba a jiran kowa in aka tashi tada sallah sai dai jahili murakkabi. Jahilin da in aka gama raka'a ta kubuce ma bai san yadda zai rama raka'a ba, to in an gan shi ya taho, To ko ruku'i liman yayi, an so ya ja ruku'in har ya zo ya samu raka'ar. Ko in za a tayar, a ɗan dakata ya iso don ya samu shi ma a tayar tare da shi. Kaga a nan akwai girmamawa, akwai girmamawa ga da rufe asirin bayin Allah. Wannan haka abin yake. Amma ana kuma jiran siriki. Siriki, baban matarka, ba wai shi uban da ya baka 'ya, ba wai wanda ka ba 'ya ba ka gano shi. A'a, kai da ya baka 'ya shine babban uba ai. To idan mutum liman yana sallah ya hango baban matarsa, idan bai ja ruku'in nan ko tsayuwan nan ba, ƙila ba zai samu sallah ba. To an so ya ja ruku'in, ya ja tsayuwar domin sirikinsa ya samu sallah don girmamawa gare shi. Wannan yana nan a Muktasar, Shehu Khalilu ya faɗa, kuma a cikin shuruhu za ka ga dalilai da hadisai da suka nuna haka, saboda girmama manya. To in muka ƙiyasi a wannan, dattijan mutanen unguwa sun shigo, dattijai malamai ne ko ma jahilai ne, surukanka, sai a girmama su, liman ya ɗan jinkirta sallah don su gama nafilfilinsu sannan a tada sallah. Yauwa, idan suka gama nafila, wannan yayi nafila, wannan yayi nafila, idan dai ya fuskanci abin zai ɗuli, ka san mutane kuma sai da tsawatarwa. Ka fahimci za a ja lokaci ko lokaci zai nemi ya fita ko wasu za su ƙosa, to sai a fara cewa a daidaita sahu, a gyara, lokaci ya yi, a tsaye da sahu. To kaga wanda ya zo, dattijon da ya zo zai tada nafila ya ji haka, ai kaga ba zai tayar ba. Yauwa, za a fara cewa eh, a daidaita. To ko da ana cewa a shigo sahu, ana shigowa sahun nan ma, ko ana sahu za a iya dakata don su ƙarasa nafilfilinsu. Su manya a inda duk suke girmama su ake. Kaga waɗannan hukunci guda biyu, idan jahili da ba zai iya cika sallah daidai ba in ya zo aka yi sallah, kar ya ji kunya. Shari'a ta baka dama liman ka dakata jahili ya zo ya riski sallah. An girmama jahili, to ina ga sirki, ina ga malami, ina ga dattijan unguwa. To saboda haka abun kulawa kenan. Amin.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Na'am. Jadalu. Ko? Idan suka yi jayayya da kai ya Rasulullahi cikin lamarin addini da lamarin tauhidi, suka ce ba haka ba ne ko Allah ba ɗaya ba ne, suka yi jayayya da kai su kufaru Makkata, ya Rasulullahi, faƙul, ka faɗa gare su, ka ce Allahu a'lamu, Ubangiji Allah shine mafi sani, bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa na jayayya da ni da kuma shirka da kuke, zai kuma saka muku da abin da kuka aikata. Wannan kafin izinin yaƙi ne. Kafin uzina lillazina yuqatiluna ɗin nan ne aka, kafin wannan izinin da Allah ya na a yaƙi, to shine aka saukar da wannan aya. Shi sa aka ce ma'ana kaga a nan akwai haƙurƙurtarwa, akwai ƙara sa annabi ya juriya, ya ƙyale su, ya ce Allah dai ya san abin da kuke aikatawa. Lokacin da kuma yaƙi ta sauka, aka izinin yaƙi, wannan aya sai ta tashi daga aiki. In suka yi jayayya suka ƙi, sai a yaƙe su kuma.
الله يحكم.
Allahu, Ubangiji Allah shine ya hukumu, yake hukuntawa, bainakum, tsakanina da ku, wato Ubangiji, manzo ka gaya mu tsakanina da ku, bainakum, da mu muminai da ku kafirai. Allah shine yake hukuntawa yawmal qiyamati, ranar qiyama, fi ma kuntum fihi takhtalifuna, cikin abin da kuka kasance kuna masu yin saɓani.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله
يسير. Alam ta'lam, shin yanzu baka yi sani ba, Wato annallaha haƙiƙa ce istifhami ne wannan, wato ainihin a cikinsa akwai ƙarararwa, tabbatarwa. Istifhami ne na tabbatarwa, eh tabbas haƙiƙa ya Rasulallahi ka yi sani, kuma kowa da kowa daga cikin bayin Allah ya yi sani cewa annallaha haƙiƙa Ubangiji Allah ya alamu shine yake sanin mafi sama'i, abin da yake cikin samai, wal ardi da ƙasai. Inna zalika haƙiƙa wancanan ka abin da yake cikin samai da ƙasan nan fi kitabin ya tabbata cikin littafin Ubangiji shine Lauhul Mahfuz. Inna zalika haƙiƙa wancanan ka wannan ilimin da yake cikin littafin nan na Lauhul Mahfuz yasiru mai sauƙi ne alallahi ga Ubangiji ta'ala.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Wa ya'buduna suna kuma bautawa su mushrikai wato kafiran Maka, ya abuduna min dunillahi suna bautawa wannan Allah shine gumaka. Malam yunzil bihi sultanan, abin da ba ainihin an saukar da hujja a gare su ba, babu hujja Allah, babu wata hujja akan dalilin bautar wani Allah, ba a saukar musu da hujja ba, suna yi ne kawai don jahilci da kuma son zuciya. Wa ma laysa lahum bihi ilmun, babu kuma ilimi gare su cewa waɗannan gumakan allolin ne, ba alloli ba ne, ba su da wani ilimi akan lamarin. Wa ma lizzalimina min ansar, babu wani mai taimako ga azzalumai da zai kare su daga gamuwa da wato ainihin azabar Allah ranar alkiyama da sababin shirkar da suka yi.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل فأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, idan ana karanta musu ayoyinmu su ne Alƙur'ani, kufaru makata, ayoyin ko da suke bayyanannu masu bayyanar da abubuwa na ɓarna, su bayyanar da kuma wato abin da yake na halali, kuma ayoyin nan a fili suke bayyanannu ne, abin da yake cikinsu kowa da kowa yana ganewa. Ana karantawa suna ji, ta'arifu sai ka yi sanin annukra almunkara, wato abin ƙi, fi wujuhin lazina kafaru, a cikin fuskokin waɗanda suka yi kafirci, wanda suka yi shirka, suke inkarin abin da yake cikin wato ainihin Ƙur'ani. Ana karantawa sai ka ga wato ainihin damuwa da kuma alamar ƙi, shine ainihin almunkar, ƙi shine suna ƙin abin da ake a fuska, za su ɗankwara fuska, su dinga botsara baki, suna shagiɗa fuska, suna ta murguɗe-murguɗe kan cewar abin nan da ake karantawa dai ba sa so, ba su yarda da shi ba. Wato ya Kaduna don fushi da murguɗa fuska da alamar baƙin ciki da ƙin abin da ake karantawa a fuskar su, sun kusanta tsauna su yi tumbanci billazina yatluna alaihim ayatina, a bisa waɗanda suke karanta musu ayoyinmu, sun kusa yanayin da suke kamar za su yi tumbe, ma'ana za su sa duka su haukace saboda kawai baƙin ciki da damuwa ana karanta ayoyi. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ƙul, ka gaya musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, afa unabbi'ukum bi sharrin min zalikum, shin yanzu ba na ba ku labari da abin da yafi muni mafi sharri ga wancananka da ake karantawa kuke ganin sharri ne kuke ki? Ba na gaya muku ko abin da ba zan ba ku labari ba, annaru, wuta shine abin da ya fi ƙur'ani. In kuna baƙin cikin jin ƙur'ani, to wuta ce za ta fi muku baƙin ciki, don ita ce sakamakonku. Shine abin da yake mafi sharri da abin da kuke ganin sharri ne a gurin ku, to shine annaru, wuta.
Wa'ada Allahu, Ubangiji Allah ya yi alkawarin ta gare ku, wa'ada ya yi alkawarin wuta ga waɗannan da suka kafirce wato ainihin da Allah, ma'ana ya yi alkawarin makomarsu shine tafiya zuwa cikin wuta. Wa bisal masiru, tur da makoma in ta zamanto wuta.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wato ainihin ya ku mutane, shine kafiran Makka da kuma kafirai ma na ko'ina. Duriba masalu, an buga fa misali, fastami'u lah, ku ji ga wannan misalin. Shi misalin shine innal ladzina tad'una min dunillahi, wannan da kuke bautawa kuke kiransu ba koma bayan Ubangiji, wato ainihin su ne gumaka. Lan yakhluqu zubaban, babu suna iya halitta ko da ƙuda fa, ɗan ƙuda ɗan ƙanƙani, jinsin ƙuda zubabu, mufradinsa zubabatu, ko ƙuda ɗan ƙanƙani ba sa iya halitta, shi ƙuda kawai, kuma kun ce su ne alloli. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau ijtama'u la, ko da duk kafiran duniya mushrikai za su haɗu su yi ta mitin, su yi ta ƙulle-ƙulle, ya za su yi su halicci ƙuda, ba za su iya halittarsa ba. Shi kuma ƙudan gashi halittar Allah ne. Sai Allah ya kuma misali da cewa shi kansa ƙudan in yi muku wani abun ba yadda za ku yi. Shi ma ƙudan Allah ya ce wa in yaslubuhum zubabu shay'an, idan ƙuda ya sunce wani abu daga jikinsu ba abin da za su iya yi. Kamar misali za ka tunanin mai ƙuda zai sunce daga jikin mutum, kamar misali a ce ka samu turare a jikinka, ƙuda ya hau ya shaƙa, ko za ka kamo shi ka ƙwace, ko kuma kana cin naman ƙuda ya zo ya dare ya ɗauke ya ci abin da ya so, ba yadda za ka yi. Duk abin da ƙuda ya ko kuma wani abu dai wanda yake gashi zai iya yiwuwa a cikin jikinka, ƙuda ya zo ya hau kai ya ci ko ya ɗauka ko ya sansana. Duk korar da za ka yi ƙuda in ya ɗauka ya sansana ya tafi da shi, ba za ka, shi ne cewa in ya sulbu zubabu sha'an, idan ƙuda ya zoƙi ko ya ƙwaci ko ya sanci wani abu daga gare su, la yastanqizuhu, ba za su iya dawo minhu, ba za su iya dawo da abin da ƙudan nan ya abin nan daga gare su ba, daga gare shi ba za su iya ba. Shi ma ƙuda ya fi ƙarfin su kenan. Inda ƙuda zai zo ya damƙi abu gaban ka ka tafi shi, sai dai ka haƙura, ba abin da za ka iya yi. Duk girman kafirci da rashin kunya da rashin mutuncin ƙin kaɗaita Allah. Da'ufar ɗalibu, mai nema ya yi rauni, wal maɗalubu, da abin nema shine a ɗalibu mai bautar gumaka kenan, shi ma ya yi rauni dan bai iya komai da ƙuda ba. Wal maɗalubu, abin bautawa shine abin nema wajensu, shine gunki ko gumaka, su ma sun yi rauni don ba za su iya wato ainihin halittar ƙuda ba.
ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Kufaru makata da kuma dukkanin kafirai na ko'ina, ma ƙadarullaha, haƙiƙa ba su girmama Ubangiji ba haƙa ƙadarihi, gwargwadon girman Allah da ya kamata a girmama shi a kaɗaita shi, kuma ayyukansa na ƙudura da iradarsa da wahadaniyarsa a miƙa wuya a tabbatar ba wanda ya sifanta da wannan sai shi. Sai ka miƙa wa Allah komai da komai. Ma ƙadarullah haƙa ƙadarhi ɗin nan, sai mu ma mun tsaya tsayin daka, mu ma muminan mun zo muna ƙaddara Allah. Da in bawa Allah ya yi abu ka kasa imani da abun, ka kasa yarda a ƙudura Allah ya zartar da abu kaza, ya yi kaza, ka zo ka ce kai baka yarda ba, to ka shiga cikin ma ƙadarullah. Allah ka kiyaye. Saboda haka duk abin da Allah yi, bawa kawai ya miƙa wuya ya yarda. Wannan sifa ta kufaru ce mushrikuna wanda take sanda cikin hammu ma muwahidan.
Allah yi wa bawa wani abu na daɗi, ko ka ce kai baka yarda ba, ko kuma ka ga wani abu Ya zaɓi manzanni a cikin su baki ɗaya su 313. Annabi alaihi salatu wassalam kuma shine mafificin su baki ɗaya. To saboda haka wannan tsari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Dalili kuma, amma inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, sami'un, mai ji ne ga duk abin da masu faɗi na kafirai suke faɗa, basirin, kuma masani ne da abin da suke aikatawa, kuma zai saka musu da shi. Wato dalilin wannan aya, wato an samu wato Walidu ɗan Mugira, ɗaya daga cikin tatattun fir'aunonin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ya dinga surutu, ya dinga maganganu cewa lamarin mazancen a ce wani aike mala'iku ma sai wanda aka zaɓa su ne za a ce sai Jibrilu, sai Mika'ilu, yana ta lissafo wato ainihin annabawan Allah. Sai ya ce, a to in haka ne, an ce Jibrilu an aiko shi gun Muhammadu, Mika'ilu an aiko shi gurin Ibrahimu, sai kuma gaba ɗaya sai ya matsa zancen ya ce, to a inda za ka gane abin ba haka ba ne, su ma manzannin ma an zaɓi wasu, mala'ikun ma an zaɓi wasu. Sai ya ihu, sai ya buga tebur ya ce wannan duk ƙarya ne. Don manzancin Allah ma sai ya haɗa gaba ɗaya da yake ba ma guje ne shi. Ai maguzanci daban da kuma mai addini. Shi ca'i da manzancin ma Ibrahim ɗin da Mika'ilun da Jibrilu da Muhammadu duka ma ba haka ba ne. Saboda mai in gaske ne ya za a ce an zaɓi wasu ban da wasu? Ya daina cewa to mu ma nan da za a ce Muhammadu manzo ne, to mu ma mu zama manzannin mana, ko kawai duk makashi kaɗai za a zaɓa. Ka ji hasada tatacciyar, Allah ka kiyaye mu. To shine Allah ya raddi da cewa ai shi Allah shi yake yin yadda ya ga dama. Cikin mala'ikun ma ya zaɓa, a cikin mutanen kuma ma ya zaɓa, kuma shi Allah ya san duk abin da yana jin abin da suke faɗa, kuma yana ganin abin da suke aikatawa, kuma zai saka musu da shi.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Ubangiji Allah yana sanin abin da yake gaba gare su na daga abin da suke aikatawa.
Wa ma khalfahum, da kuma abin da yake bayan su, abin da suka aikata, abin da zai biyo bayan su ya same su na daga sakamako. Wa ilallahi, zuwa ga Ubangiji Allah ne turja'ul umuru, ake mai da lamura baki ɗayansu.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Tuflihun. Allah ya ce, ya ku bayi da kuka yi imani da Allah, Allah ka samu ne. Ya ce irka'u, ku yi ruku'i, wasjudu, ku yi sujada, ma'ana ku yi sallah, ku dinga yin sallah. Wa'budu rabbakum, ku dinga kuma wato ainihin bauta wa Ubangijinku, kuna kaɗaita shi cikin komai da komai. Wa fa'alul khaira, sannan kuma ku dinga aikata aikin alkhairi. To kaga abin da wannan aya ta kulle, farilla da nafila, wajibi da taɗawu'i. Da Allah ya ce ya allazina amanu ruk'u wasjudu, kaga farilla kenan. Wa abudu rabbakum, tauhidi da aqida kenan, lalle tabbatar Allah ne. Sannan bayan wannan takafu, waf'alul khaira, ku aikata aikin alkhairi, shine al'amalu salihat. Duk wani abu da ka sani na alkhairi yana cikin wannan kalmar. Ko wani ya ce ma ɗariƙa ba kyau, ka ce Allah ne ya ce a yi. Wafa'alul khair, ko ku aikata alkhairi. Duk ga abubuwa da hujjoji, ido na kaucewa. Wafa'alul khaira, sada zumunci. Wafa'alul khaira, kyauta in ka samu ka ba wanda bai da shi. Wafa'alul khaira, zuciyarka ta dinga yi wa mutane zato mai kyau, kar ka dinga kallon mutane da aibu, kar ka dinga komai dai, ka duk abin da zai zama alkhairi ya bayyana daga gare ka zuwa ga halittar Allah. Wafa'alul khaira, ka zauna da matanka lafiya, amma ba komai ka yafe. In ka samu ka kyautata da duk wanda Allah ya haɗa ka zama dai da shi. Duk wanda Allah ya haɗa ka da shi, ko wata rana baka nan ko baya nan, ya ce kai wa na son barka, to ka aikata alkhairi kenan. Saboda haka duk wani abin da aka sani na alkhairi, to mutum ya tsaya tsayin daka ya yi shi da izini Allah ne ya umarni. Wa fa'alul khaira, ku aikata alkhairi ya ku mu'minai, la'allakum tuflihuna, domin ku haƙiƙa waɗannan abubuwan da aka faɗa kuka aikata su, to tabbas haƙiƙa kuna samun rabauta wato ainihin a rayuwarku ta duniya, sannan alƙiyama kuma ku samu shiga cikin ni'ima da aljanna.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Nasir. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa jahidu fillahi, ya ku bayi da kuka imani. Wannan ayoyin daga ya ayyuhal ladzina amanu zuwa ƙarshen sura suna da muhimmanci sosai, saboda abin da suka tare na addini da aƙida da wato ainihin al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, sun tare sun kulle fara'ilu da nawafilu. Annabi alaihi salatu wassalamu yana sannan kuma yana yawan karrara shi a sallah ne, manzala yana yawan karrara wannan ayoyi saboda muhimmancinsu, kuma ana isti'imalin su ba a cikin ainihin neman yardar Allah da kuma neman kaucewar matsaloli. Na'am, shine Allah ya ce wa jahidu fillahi, kaji wani umarnin ko? Ya ku bayi da kuka imani da Allah, ku yi ƙoƙari cikin addinin Allah, ma'ana cikin ɗaukaka addinin Allah da kuma ƙoƙarin bayyanar da sha'air dinin lahi da kankange addini, haƙa jihadi, Haƙiƙanin ƙoƙarinsa. Kowa ya tsaya tsayin daka ya yi ƙoƙari domin girmama addinin Allah. Babban aikin girmama addinin Allah shine girmama manzon Allah, 'yan uwa, sallallahu alaihi wasallama, tsayawa da kange mutuncin annabi da bayyanar da darajarsa da sansa. Idan bawa ya tsaya kan wannan ya samu, to duk wani abin da yake abin nema da ake wajibi zuciya ake so mumini ya samu a albarkacin annabi, duk sai Allah ya cusawa mutum ba tare da wahala ba. Shi sa girmama manzon Allah shine tushe dukkanin alkhairi. Watsar da lamarin annabi da ƙin girmama shi shine asalin tushen dukkanin sharri. Allah ka kiyaye mu. To haka jihadi huwajtabakum, Ubangiji Allah shine ya zaɓe ku, ya ku bayi muminai. Zaɓi ne na Allah aka yi mu, mu ne muminai, mu ne mutanen Annabi Muhammad, mu ne bayin da muka yadda Allah ɗaya ne, wahdahu la sharika lahu, laisa lahu waladun wala walidatun wala walidun wala niddun wala sahibun wala sahiba. Allah shi kaɗai ne taltilo. Mu Allah iba wannan shine tauhidi. Mu ne kuma Allah ya ba mu ikon amsa kiran manzon Allah bayan mun karɓi tauhidin, ya zo kuma da waɗansu abubuwa na ibadu, takalifu, muka karɓa, muke sallah, azumi, zakka, hajji, duk waɗannan abubuwa na rukunai na addini wanda in ba ɗaya babu addinin musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya arzuta mu da karɓa da yi. Sannan na nawafilin kuma da suke ƙara ba wa bawa samun kusanci da Allah da ƙara samun shiga hadara, annabi ya umarce mu da shi, kuma Allah ya nuna mana mu yi muka kama. Ba wajibi ba, bai zama dole ba, amma dan neman yardar Allah tunda ya ce mu yi muka kama yi, wa fa'alul khaira. Mu ne komai da ka sani na kirki muna ta ƙoƙari, muna ta ƙoƙari. Duk wani bawan Allah da kaga bai iya yin wani abin alheri ba, ba dan ya so ba. To Allah muna gode maka a bisa wannan. Shi sa Allah ya ce huwa ba ku, shi ne ya zaɓe ku. To zaɓin da Allah yi mana wannan mun gode. Kuma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Ubangiji Allah kuma bai sa mana wahala da nauyi da ƙunci ba a cikin lamarin addini. Komai sauƙi ne, komai sauƙi Allah yake mana. Duk komai, duk wanda ka gani a cikin addini ya wahala, shi ya wahalar da kansa. Sauƙi. Duk ko fatawoyi ne, in ka zo ka duba fatawun Nabi sallallahu alaihi wasallama, duk fatawa da za a zo gaban annabi za ka ga wato yana amsa mafi sauƙi. Duk wacce ta tsanani annabi baya so. Amma ya inganta an yi ruwaya cewa kana sallallahu alaihi wasallama ma khuyyira baina amrayn illa ikhtara aisarahuma. Ba a taɓa ba annabi zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu ba sai ya zaɓi mafi sauƙin. Shi sa za ka ga daga cikin abin da ya taɓa faruwa, ka san addini sauƙi ne, manzo Allah kuma baya ƙuntatawa. Mutumin da ya sha azumi a watan Ramadana ya shiga damuwa, ya zo yana kuka gaban manzo Allah yana neman menene hukuncinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama me ya ce masa? Ai sai ka rama, ka yi kafara. Kafaran nan kuma azumi kwana 60 ne. Ya ce ya Rasulullahi, yanzu ni da na kasa ɗaya, yaushe zan zo kuma in yi 60 in kuma rama ɗayan? Sai manzo Allah ya ce to ai kafara kala kala ce, ka je ka ciyar ko ka yanta kuyanga mana. Sai ce ya Rasulullahi, ai ban da kuɗin sayan kuyan. To je ka ka ciyar, samu abinci ka je ka ciyar. Sai ce wallahi ya Rasulullahi, ban da abincin da zan iya sayarwa, ban da abincin da zan iya ciyarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi ya zauna. Sai da manzo Allah ya tashi ya samu ya haɗa masa dabino buhu, aka haɗa adadin kwanukan nan 60 a haɗa masa ya je ya ciyar. Aka kirawo shi, manzo Allah ya ce ga abin da za ka je kai kafara da shi. Sai ce yanzu wa zan ba wannan? Ya ce ka je ka samu talakawa ka raba musu, ko ka samu mabukaci, musulmi mabukaci, ka ba shi gaba ɗaya ma ya yi. Shi ne ya ciyar kenan. Ya yi shiru, sai ce ya Rasulallahi, A duk nahiyar mu ba mabukaci kamar ni wallahi ya Rasulullahi. Wannan abin na fi kowa bukatarsa. Sai manzo Allah ya ce to ya je ya ci nasa ne kuma kafara azumin nasa. Yanzu wannan ba sauƙi ba ne? To haka kullum annabi sauƙi, sauƙi manzon Allah yake ta nema. Kuma an ga wanda ya zo ya ce da manzon Allah ya yi zina, annabi ya kamar bai ji ba. Ya Rasulullahi, a zartar man da hukuncin Ubangiji, na yi zina kuma ni ina nemo husni ne, a yi min hukunci. Manzo Allah ya yi shiru, sai da ya dinga daga sauti har sau huɗu, sai da manzo Allah ya ce, ah, yanzu bawa in Allah ya suturta shi ba zai suturta kansa ba ya nemi gafara Allah. Aka yi tsit. Sai kuma ce, ya Rasulullahi, hukuncin da Allah ya ce a yi wa mazinaci nake so ka sauke min saboda ƙarfin imani. Ka ji bayin Allah. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni da a je a haƙa rami, a je a sa shi a jefe shi. Annabi ya damu. Aka je aka haƙa rami aka saka shi. Aka je aka bayin Allah duk aka tafi. Ana jefe shi, manzo Allah yana gefe. Ana jefa masa, iji zafin rami, iji jifa ya kai ma ko'ina. Ya fita da gudu zai gudu, annabi ya ce a kamo shi, an fara aikin Allah sai an cika. Wannan me yake nuni zuwa kaga ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Matar da ta yi zina haka ta zo ta yi zina tana so a yi mata hukunci. A ƙarshe ma a zinan sai aka samu tana da ciki, ta samu ma ciki. Ba annabi ya umarce ta ta je ta yi goyon cikin ba tukunna, ciki ya tsufa, ta zo ta ce ciki ya yi girma, ya Rasulullahi a kashe ni, saboda tsananin imani ne. Wakin ba za ka ga 'yan zafin imani na ƙarya na yanzu. Ƙarfin imani, wai mutum jihadinsa ya kashe wani ya gudu. To su waɗannan bayin Allah su neman kuɓuta suke gun Allah, ba sa son rayuwa suke so a kashe su ma. Manzo Allah ya ce ta je ta bari mana ta haihu. Ta je ta haihu. Tana haihuwa, mai ta haifa ma bata gani ba, ta yi maza ta to ya Rasulullahi na haihu a min hukunci. Saboda tausayin annabi ya ce ki je ki shayar da yaron ki mamma ya kwari a samu abin da kika haifa. A kashe ki yanzu ba ki bashi nono ba. Ta dawo ta dinga sha da yaron nan, tana zuwa wajen annabi ta gaishe shi, ta je ta dawo. Ran da ta yaye yaron, ranar ta yi ban kwana da gida ta tafi, ta ce sai ta koma manzon Allah. Ta ce ya Rasulullahi na yaye shi. Haka dai aka zartar mata da hukunci. Saboda tsananin tsabar tausayin annabi da kuma kasancewa shine mai addinin, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ma ja'ala fi dini min haraj. Allah bai sanya tsanani da wahalarwa ba a cikin addini. Saboda haka komai da ka gani a cikin addini yadda Allah ya faɗa cewa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, haka lamarin yake. Allah ka ba mu sauƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba mu sanya muku tsanani ba a cikin wato addinin musulunci. Millata abikum Ibrahim. Wannan titi ne na Annabi Ibrahim babanku, shine addinin musulunci, shine addini dama asali na Annabi Ibrahim, addini hanifi. Yace huwa sammakumul muslimina. Shi Ubangiji Allah shine ya ambace ku musulmi masu bin addinin Annabi Ibrahim min qablu, tun gabanin wannan zuwan addini, to tun gabanin zuwan Qur'ani dama sunan ku kenan. Wa fi hadha, a cikin wannan Alƙur'ani ma haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace ku musulmi, kamar yadda aka ambace ku tuntuni a littattafan Annabi Ibrahim, waɗanda suka bi wannan addini su ne musulmi. Wa fi hadha ma, a cikin wannan littafin shi ma sunan ku kenan. Liyakuna rasulu shahidan alaikum, domin manzo kuma ya kasance bayan haka zai zama mai shaida akan ku ranar alkiyama cewa Ainihin wato ainihin ya isar da saƙo kuma kun karɓa, kun yi imani. Dama kuma za ku yi shaida gare shi ya kawo muku. Wa takunu shuhada'a 'alan nasi, ku kuma ku ne za ku zama wato ainihin shaidu akan sauran mutane da suka gabace ku da kuma mutanen zamaninku da suka yi kafirci suka ƙi bin Manzon Allah. Za ku ba da shaida gaban Allah. Don tsananin isar al'umma Annabi, hatta al'ummatan da suka shuɗe mu za mu ba da shaida sun bi ko ba su bi ba, saboda matsayin mu wajen Allah. Fa aqimus salata, ku tsai da sallah ya ku muminai. Ku dawwama akan ba da sallah kan lokacinta da dokokinta da kamala da komai da ladubbanta yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Dole mu lalubi ya Annabi yake sallah, ya yi sallah. Shine yin sallah, tsaye da sallah kenan. Wa atu zakata, ku ba da zakka. Zakka idan lokacin ta yayi a bayar. Kada mutum yana da abin da zai fitar da zakka kuma ya ƙi bayarwa. Wannan akaramkallahu saboda faɗin kuɗaɗen da ake na nisabi. Da yawa nisabin nan, ambaton nisabi da ake yi, dama ka sai kuma a dinga ƙin fitarwa. Ko kuma mutum ya ta warkacami dab da cikar nisabi sai ya wargaje ɗan gefe. Da yawa mutane suna haka. To shine muke ganin cewa nisabi, da tun ana cewa da za ka, tun fa nisabi yana 20,000, 100,000, 200,000 shekara. Aka ce kai, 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 nisabi ya kai 410,400 da kwabo 2. Nisabi ya kai 567,000. Wata shekarar nisabi ya kai 800,000. Nisabi ya kai 1,011,000. Nisabi ne. To kaga yanzu ga to nisabi dama tun tuntuni na kan ce to idan dai mutum duk wani abin da zai yi abin nan ya ishe shi a jarinsa bai da wata matsala. Kana da 100,000, sannan nisabi ya kai 800,000. Wani ya zo ya ce min shi kuɗin da yake da su 500,000 ne. Na ce fitar da zakka ka huta don ka nutsu. Ko mutuwa ta ka zo maka dai ka samu cika rukunai. A iyayenmu ba kuɗi suka tara suke da shi ba, amma mun ga wannan. Ka gani wannan kuɗin da aka, to kuɗin da aka samu aka fitar da zakka, malam babba aka je aka ɓoye suka shekara aka ɗauko aka fitar da zakka. Ce alhamdulillahi, saboda rukunai sun cika. Duk talaucin mutum, ka yi muhawala Allah ya arzuta ka, kakka bar duniya da abu huɗu. So muke mu tafi mu sadu da Allah biyar ɗin nan ko? Shi kuma Allah yana da wani abu na ban mamaki, sai mutum ya yi zai gwada ya gani, sirri ne. Dan ni tuntuni haka muke yi. Mahajiya sai ta ce yadda malam babba yake dan ita ta ajiye yanzu ni dai a lissafin nisabi. Ina ganin a lokacin da aka yi lissafin nisabi ya kai naira 89,000 da kwabo 6. 89,000 aka haɗa. To 80,000 kawai dai sai Hajiya ta ce ga 90,000 Nazifi ɓoye. Kuma na ɓoye su sai da suka shekara. Duk wani harkokin Hajiya na saye da sayarwa ana yi, sai da suka shekara 80 ɗin nan ni na ɗauko su muka buga aka fitar da zakka. Kuma da aka tashi fitar da zakka, abin da yake hannun Hajiya da abin da aka sissiyar na kuɗaɗen da yake tare a hannuna nake tarawa muka ɗora su a kai. Sannan aka yi auli aka buga kuɗin 10 aka kasa, aka ɗau ɗayan aka kasa ta huɗun, aka ɗau ɗan kaɗan fa ake cirewa. Aka fitar. Hajiya ta ce ai ba a kwasa da yawa ba. Na ce haka Allah ya tsara. Aka kasa kuɗin nan da Eh, ɗan ɗaruruwan da suke tare da Hajiya aka ƙara. To ka san wani abu da ni na san wannan kuma yau zan faɗa. Sai o'o. Tun da Hajiya ta yi wannan don Allah, haka ko Allah ya tai mata buɗi take ta zakka. Ba kaga can fa ba dan na da a'a, dan neman mu cika ne. Ka yi wa Allah wannan, ka yi ƙoƙari ka samu wani abu ka ɓoye ka gani da niyyar ka dai sauke wannan wa'atu zakata ɗin nan so nawa Allah ya ambata. Yanzu dan Allah da ba muhimmi ba ne zakka Allah ya ta ambatansa. Ko kai ne buzun masallaci don talauci. Kai ƙoƙari ka shiga harkokin da za ka bi nan kana ɗan samu mana ka, amma kawai dai mutum ya zama zuciya ya mace, so kake kawai kai a zakka kai a baka. An ce ma zakka dauɗa ce, amma kai sauraron ruwan dauɗan.
Ƙara lafiya.
To abin da sirrin 'yan uwa, sirrin da nake faɗa ni dai iya nan na hajiyar nan na faɗa. Haka aka yi rayuwar nan har ko koma ta ga Allah ban kushe ba sai mun fitar. To idan kana yanzu, to yanzu bana zakkan nan nawa take? Bana fa zakar gashi sun tabbatar da cewa biliyan 2 ne da 2,435 zakka bana. To yanzu Allah baka kana da miliyan 2 ko miliyan 1, ka buga ka fitar ka ɗauka ka kasa 10 ne. In an kasa 10 ka ware kaso 9, ɗaya za ka ɗauko ka kuma kasawa huɗu, sai ka kuma kwashe kaso 3 ka ajiye, sai ka ɗauki ɗayan nan ka gani rubu'ul ushir, ɗaya bisa goma, ɗaya bisa huɗun ɗayan goma shi za ka bayar. Idan miliyan 1 ce ka buga ka ga dubu nawa za ka fitar, 25,000. To yanzu don Allah ka kaddara miliyan 1 ka wayi gari kana da ita, ka tabbatar ta shekara kana harkokinka da ita ko ka ajiye ta in mai ajiyewan ne, ka ɗauko ta don ka daɗaɗawa bayan Allah kuma ka samu shiga zirin cikin wanda suka cika wato rukunai, ka fitar ka bayar, baka ce sai ka saurara ta kai wancan miliyoyin ba. Ai ka taimaka kuma ka shiga, kuma daga wannan Allah zai buɗa maka ma. Wannan daga cikin abubuwan da ya kamata mu kula da shi. To Allah ya ce ku ba da zakka bayan kun tsaye da sallah, sannan wa atasimu billah, kuma ku yi itisami, haɗe kai da kuma soyayyar juna dan Allah. Ka gani daga ciki, kaga ana cakuɗawa Allah irin abin da yake wajibi da ayyuka na ƙwarai. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wato atasimu billah huwa maulaikum. Ubangiji Allah shine majibincin lamurinku, mai taimakonku, mahaliccinku. Fa ni'mal maula, madalla da mai taimako mahalicci Allah. Wa ni'man Nasiru, madalla da mai taimakonku shine Allah.
سورة المؤمنين مكية وهي 119 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم
خاشعون. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Mu'minun. Wannan sura ce da ake ce mata wato Suratul Mu'minuna. Abinda isa a cikin wannan sura an ambace ta Suratul Mu'minuna ne saboda farkonta zuwa ƙarshenta da tsakiyarta zancen imani da muminai take ta yi. Wannan sura maudu'in da ta tattauna a kai shine imani muminai. Sannan kuma wannan sura ta yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin tawajjuhatin Allah da shi da girmamawarsa. Sannan ta yi magana akan kaunu, halitta, tana nuni irin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala da gwanintarsa da halittarsa, halitta kaunu. Sannan wannan sura ta yi magana akan wato ainihin ayyuka Na sifofin muminai shine na ibada da irin yadda suke tawaru'u ga Allah. Sannan wannan sura ta yi magana kuma wato akan ainihin mashhadin alkiyama da abubuwan alkiyama, domin ya zama tsoratarwa da wa'azantarwa ga bayin Allah masu jin Alƙur'ani. Wannan sura dai ta yi magana, ta kankoma akan magana akan muminai da irin sakamakon da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tanadar musu na alkhairi da farin ciki na alkiyama. Kuma ta yi raddi ga masu sukansu da masu ƙaryata su. Sannan ta yi magana akan kafirai da kuma ƙaryata kafircinsu da shirkar da suka yi, kuma ta tabbatar da kaɗaitakar Allah da dai sauran abubuwa da wannan sura mai girma ta tare, wanda idan mun je gurin ko ina ne aka zai za a ji abubuwan. Allah ka ba mu ganewa. Sannan wannan sura wato makkiya ce a bisa ittifaƙin mufassiruna da ƙurra, babu ikhtilafi akan akwai wata aya ba ta Makka ba. Ita sura ta Muminuna ɗin nan wato ainihin madani makkiya ce, babu komai a cikinta. Kuma aya ta 100 ce da 19. Wasu makaranta ne sai suka haɗe wata ayar da wata, sai suke ce mata aya ta 118. Amma daki-daki in aka biyo ayata za ta baka aya 119. Kuma aya ce take sa nutsuwa, kamar yadda dukkanin ayoyi da surorin Alkur'ani sukan haifar da nutsuwa a zukata in an karanta su. Amma hasiyar wannan sura, ana karanta ta ko a tofa a ruwa, a ba wanda ake ganinsa yana ƙauracewa dokokin Allah ko biyayya iyaye ko kuma baya son alkhairi ko ya shiririce don neman shiriya, a bashi ya sha, ko kuma a rubuta a bashi ya sha. Ana iya rubuta wannan sura marra uku ko bakwai, a wanke ta, yaran gida da manyan gida duka su sha. Insha Allahu sai sun zama fitattu, zaɓaɓɓu, masu halaye na ƙwarai, masu ɗabi'antuwa da ɗabi'o'in musulunci da kuma koyi da Manzon Allah. Ko za a samu wani ya fiya sace-sace, wani ma baya son shiga ya yi sallah, baya son ibada, wani kuma gashi nan dai. A dai daure a tsaya a roƙi Allah, kuma a irin wannan sura a yi, a dinga a yi, a ba masu irin wannan. Kada ba zagi ba duka ba ne, baya magani. Sai dai kulawa da takurawa. Kar ka ce ka yi addu'a ka saki yaronka kuma ya tafi wajen mutanen banza. Kai ta addu'a, ka ce kana yin addu'a kuma baka san ina yaro yake tafiya ba. Ya je ya dawo, wata rana ya zo ya dinga cin gyaran ka, ya ce baka iya ba. In ka sake shi ya tafi wajen wancananka, ya dawo, Allah ya kiyaye. Ka zo ka ce yaro a je wazifa, ya ce ai ba kyau. To kaga sai ka gara ce baka auri uwarsa ba ma. Da ka auri ɗan, da ɗanka ya zo ya ce wazifa da ɗariƙa ba kyau, a ce Allah bai haɗa ka da uwarsa ba ma shi ya fi daɗi. Kowa ya tsaya gida, Allah ka kiyaye mu. To wannan ita ce wato sura wacce take abin da ta tare kenan kaɗan daga ciki. Allah ya ce, "Qad aflahal mu'minuna." Haƙiƙa muminai wato ainihin sun rabauta. Ya yi tauhidul fi'ili ne ma'al jama'a saboda taqdimul fi'ili. Aflaha ya ce al-mu'minuna, bai ce aflahu ba, faqad aflahal mu'minuna. Haƙiƙa muminai tabbas sun rabauta. Su wane ne muminai? Shine Allah ya ɗan bayyana mana su. Yace, "Allazina hum fi salatihim khashi'una." Su ne waɗannan da suke masu yin hushu'i da tawaru da ƙasƙantar da kai a cikin sallarsu. Ba sa yin sallah sai da nutsuwa, sai a nutse cikin hushu'i da yin munajati da Allah. Saboda hushu'i kenan. Dan mai sallah, kamar yadda malam ya faɗa, wal musalli yunaji rabbahu, lidhalika falyata'ahhab.
Za ka zo sallah ka san me za ka yi, za ka yi munajati da Allah ne. To wanda zai munajati da Allah, to lallai ya san cewa tawaru da ƙasƙantar da kai da hushu'i da tazalluli ya zama wajibi a kansa. To yin tazalluli da ƙasƙantar da kai shine hushu'i, ana neman su musamman a cikin sallah. To muminan da suke haka su Allah ya tabbatarwa da samun rabo.